Daga cikin wato jalabi na sunan Allah Al-Wahhabu, wanda shi gaba ɗaya dama suna ne na jalabi. Shi dai suna ne amma da yake son ahadi, wato riƙo da shi kenan, ya zama ka mai da shi wuridinka sosai da sosai, ya zama ka ɗau wani adadi da za ka na dinga yi ko ƙaƙa. To shi in ka tashi haƙa rijiyarsa, in za ta fara baka ruwa, to fa abun ba a cewa komai. To amma dai kamar yadda na faɗa, shi suna ne da yake son ahadi, wato a riƙe shi a yi ta yi, ba a yi yau a bari ba. Yauwa, muna nan da bayanai akan sunayen Allah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma wannan dai wani sirrinsa ne wanda ake yi na kwana 40. Kwana 40 ake yin sa. Idan wata buƙata ta kuɗi ta taso maka, to sai ka tarbe ta kafin lokacin da wannan aikin. Misali, sha'ani na aure ko aurowa ko aurarwa. Ma'ana dai kai za ka auro mace, akwai hidindimu da suke gabanka na yin abu kaza, da yin abu kaza, da yin abu kaza, kana buƙatan kuɗi. Sannan kuma aurarwa, uba kenan da uwa da za su aurar da 'ya, su ma suna da buƙatan kuɗi na 'yan hidindimu da za a yi na abun da za a raka amarya ɗakinta. Ko sha'ani na gini, ko sha'ani na siyan ƙasa, ko sha'ani na biyan bashi, duka dai wani abu da mutum zai fuskanta na sha'anin kuɗi, to shikenan kafin lokacin sai ya ɗauki wato wannan aiki tsawon kwana 40 na wannan suna, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙulla niyya sanda zai fara. To in Allah da kafin ya gama sai ya ga gagarumin ɗauki daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki akan wannan buƙata tasa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annabil Hamid. Wannan aiki yadda yake shine wato ya Wahhabu, ya Wahhabu, ya Wahhabu, haka za ka karanta shi ƙafa 175 kullum tsawon kwana 40, kuma ba a baka lokaci a ce sai da safe ko da azahar ko da la'asar ko da magriba ko isha ko cikin dare ba. A duk lokacin da ka zaɓa, kawai dai ka riƙe tsawon kwana 40 ake yin wannan aikin. Tsawon kwana 40 sai ka buga niyya, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kamar da ƙasa. Allah ya dace da mu. Assalam.